A me yake tafi da ku bayan Allah?
Kai mishi magana mana. Kai bayani.
Barka ne.
Barka ne.
Ka faɗa mishi, in ba za ka faɗa mishi ba ni da faɗa mishi.
Baiwa Allah, bawan Allah, ina so ka fahimta. Ka zo Al'afiya Islamic Herbal Medicine. Ai bai kamata ka ɓoye wani abu ba.
Ango ne.
Dukkanin wata matsala, wannan guri yana magance kowace matsala ce. In dai a baka magani ne ka sha ka warke. Ku yi bayani mana, ku yi mana bayanin abin da ke tafe da ku. Mu kuma muna da magunguna na kowane ciwo, saboda Allah subhanahu wata'ala bai samar da ciwo ba sai da ya samar da magani. Shi da ku faɗa tunda kun zo wannan cibiya ta Al'afiya Islamic Herbal Medicine, me za ku ɓoye? Ai bai kamata ku ɓoye wani abu ba, sai ku yi bayanin abin da ke tafe da ku.
Ni amarya ce.
Eh.
To kuma tun da aka yi
A'a, bari in faɗa.
To abin da nake so da kai bawan Allah, na fahimci magana ku duk ba sai kin tona zance ba. Ai daga jin magana na fuskanci inda kuka dosa.
Wallahi abin ne kamar jifa.
Ba jifa ba ne, magunguna ne ba ka sha. Wannan cibiya ta Al'afiya Islamic Herbal Medicine babu wani magani wanda bata tanade shi ba. Muna da maganin basir, muna da maganin sanyi, muna da maganin HIV, muna da maganin rashin mutum ba shi da ƙarfi, ba shi da kuzari na ƙarfin maza.
Ba shi ba. An zo gurin. An zo gurin. Ka fahimta wallahi.
Ba kuzari?
Abun da ba laifi. Wallahi rinka zukewa har yanzu ya kusa ɗaukewa.
Magani za a baka kuma da yardar Allah in ka sha za ka warke, za ka zama nagartaccen namiji. Ai daman shi duba lafiya ana so a duk bayan kwana 40 ka duba lafiyarka.
Ina magani?
Ba shi kaɗai za a haɗa magani ba, ke ma za a haɗa miki magani.
To ai ba abin da yake damuna.
A'a, in ki sake samun inganci a jikinki mana, ki sake amsa sunanki na matsayin ƴa mace.
Da shi?
A haka ma ya lafiyar kura.
Sai an haɗa ku guda biyu an ba ku magani shine za ku zama nagartattun ma'aurata.
Ni fa ba abin da yake damuna.
Na san babu abin da ke damun ki. Ai muna da magunguna wanda za su ƙara miki ni'ima. Ko ba ki buƙata ne? Ai ita ƴa mace tana buƙatar ko da yaushe ya zama cewa tana cikin ni'ima, tana cikin wadata. Saboda shi ne dalilin da ya sa mu muka samar da magunguna ingantattu wanda za su taimaka wa ma'aurata da waɗanda kuma ba ma'aurata ba wanda ba su da lafiya. Kaga wannan maganin? Kaga wannan? Kaga wannan? Wannan zan maka bayaninsa yadda za ka yi amfani da shi. Wannan. In Allah ya yarda za ka zama nagartaccen namiji.
Wannan fa ba naki ba ne.
Sannan kuma ke ma zo Eh, zan baki naki yanzu nan.
To ni ka ce mun za a bani
Kin ga wannan? Gashi nan. Ke ma ki haɗa da wannan. Yawwa, wannan kuma tare za ku sha. Ai sai da aka gano matsayin jinin ku da yanayin yadda abun yake, waɗanda ma tura mutane muke su je wani guri su kawo level ɗin jinin su, sannan mu ga maganin da ya kamata mu ba su. To zan rubuta maka yadda za a yi ƙa'idojin yadda za ku sha magunguna cikin ƙa'ida. Kuma in Allah ya ɗauka wannan ƙa'idojin, to insha Allah za ka zama nagartaccen namiji. Ke kuma za ki sake samun lafiya fiye da lafiyar da ke.
Godiya ga Allah, godiya ga Al'afiya Herbal Islamic Medicine.
Kun faɗa daidai kuwa?
Na gode.
Eh, madalla. Madalla. Eh, ba komai.
Ina kira ga 'yan uwana mata da ku zo Al'afiya Islamic Medicine Herbal. Ga magunguna irin namu na mata, irin sanyin kashi, sanyin mara, da kuma irin mace tana zuwa banɗaki ta tsuguna kullum sai ta shiga ruwan zafi. Muna da magunguna. Ina 'yan uwana marasa gashi iri na, ku zo ga maganinmu. Ina masu basir wanda yake hana su mu'amala, sannan ga irin namu hana mai gida fita. Duk muna da ƙofar mu a buɗe yake, saboda ni ma na sha na ji daɗi. Shi sa ina kira gare ku 'yan uwana mata da ku zo gurin nan ku yi amfani da shi, ku ga dacewarsa, sannan ku ji daɗi abinda na ji a zuciyata da kuma jikina da lafiyata da kuma ƙarin gashi. Da ba na zuwa salon saboda rashin gashi, amma yanzu na samu magani na ji daɗinsa. Ina ba ku shawara da ku zo ku samu magani na gashi, na lafiya, ciwon sanyin mara, rashin gashi, ciwon sanyi wanda yake kama gwiwa, 'yan uwa mata ba ma tsofaffi ba da 'yan mata, 'yan uwa na iri na tsofaffi zawarawa, duk ku zo ga magungunan mu nan kala kala. Idan kun zo za ku samu waraka. Idan kina buƙatar magungunan mu za ki iya samun mu kamar haka, ga lambobin wayan mu: Kamaru, Nijar, Chadi, Najeriya da sauran ƙasashe. Muna nan da yawa. Za a iya miki odan su daga nan Kano zuwa Garin ko wata ƙasar daban. Sai kun zo.
Alhaji, lafiya tun da ka zo ina ta magana, ina ta magana shiru.
Tunanin mutuwa nake.
Mutuwa?
Ina fatan Allah ya sa na cika da imani.
Amin, me ya faru?
Kaga waɗanda suka ja min mutuwa tun ban kai ga fara mutuwa ba. Waccan matata ce, wannan kuma mai gadi na ne. Na ɗauki amanar duniya na danƙa masa, ba abin da baya yi a cikin gidana. Ashe yana da cutar ƙanjamau. Tsohon Lagos ne, na ɗauko shi na haɗa shi da iyali na. To na san yanzu ma sun goga mu.
To Alhaji, kwantar da hankalinka.
Ina hankali na zai kwanta?
Ai abin da ya sa na cika kwantar da hankalinka. Ai nesa Eh to gaskiya ku kwantar da hankalin.
Kwantar da hankalin mu dai.
Ma'ana damuwarka ta zo ƙarshe.
HIV fa ba sanyi na ce ma ba, ba basir na ce ma ba, ba ulcer na ce ma ba, an karni.
Ai yanzu ƙwararrun masu bincike akan sha'anin abin da ya shafi lafiya, musamman shugabanninmu na Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Al'afiya?
Wanda muka cibiya ce wadda ta saba bincike domin kawo ingantattun magunguna. Wannan cuta da kake fama da ita, ita ƙanjamau HIV.
Na'am.
Mun samar da maganinta a wannan cibiya da Ƙwarai kuwa.
Ka ce wallahi. Yanzu guda nawa maganin ya rage?
Ai magungunan gasu nan da yawa birjik. A'a, ka bari. A'a, duka bane na shagon gaba ɗaya.
Ba dai siya Tura kuɗinka, tura kuɗinka, ai sara zan yi.
Gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya.
To ai Alhaji, ban ɗauki na guda biyu.
A ce, to ina mai tabbatar maka Alhaji ka samu lafiya.
Mun samu lafiya.
Godiya ga Allah, godiya ga wannan kamfani.
Mun samu lafiya. Ka sa mu biyu mun samu lafiya, ni da shi, ni na.
Ni uku.
Wallahi ba za a baki ba.
A bani roba biyar.
Wallahi ba za ki samu ba.
Alhaji.
Alhaji, mu je.
Alhaji, abin da suka yi ba su kyauta ba.
Alhaji.
Ba kuma haka ya dace ba.
Taimaka mun mana.
Amma
Kauce daga nan.
Taimaka mun Alhaji.
Kauce daga nan.
Ni maraya ne, ni kaɗai ne a wajen mahaifiyata.
Idan baka bani ba, kana da cutar nan ina da shi, ba zan warke ba, ba za ka warke.
Ai na sike ki.
Ni na ɗauki guda biyu.
A'a, to kamar tun da ka rabu da ita, ai yana da kyau ita ma ka bata magani domin ta samu waraka.
Alhaji, a bata
Mu za mu yi farin ciki cewa albarkacin kowa ya samu lafiya.
Bani huɗu.
Alhaji.
To abin da nake so da kai, ka tabbatar ta warke ba matsala?
Ai na tabbata ta samu lafiya, ba ka da matsalar komai.
Ka san yanzu me zamu yi? Ka san me zamu yi? Godiya zamu yi. Mun gode wa Allah, da mun kullum cikin godiyarsa muke.
Wallahi da takara zan tsaya har na ce a bawa makocina.
Ai ka gane Alhaji, dole sai mun tsaya mun yi godiya. To dama mun gode wa Allah kuma a cikin godiyarsa muke.
Gaskiya ne.
Sannan za mu gode wannan ƙungiya ta Al'afiya Medicine Herbal Islamic. Duk dai ban faɗa daidai ba saboda
Yanzu dai ni na fi son maganin nan ya isa gida tukun.
Kaga yanzu shi kenan auren mu sai ya dawo.
Ban gane ba.
Wa?
Ni da kai.
Akwai na gyaran mata?
Ai duka da na gyaran mata, hatta sha'anin auren mu akwai na gyaran shi.
Daman gashi na ya cinye.
To a gyara ta. Gashi. To ke dama gashi ne da ke yadda ka san nan kan wannan ya
To gashi ma babu matsala. Idan aka yi mata wani haɗin sai ka dawo ka ce ba ita bace.
Allah.
Ƙwarai kuwa, wannan duka.
Zan yi magana da mutumin nan.
To yanzu wanda zai sa oda kamar abokanina da suke China, na Dubai, yan kamar yan Libya, a wace lambobi za su samu?
Wannan ba matsala. Muna da lambobi kamar haka.
Yawwa.
Kuma za su iya tuntuɓar mu domin shawarwari ta ɓangaren WhatsApp ko Facebook. Insha Allah za su same mu da izinin Allah.
Madalla.
Ai nesa ta zo kusa.
Ka ga mu je kasuwa siyo kayan miya.
Ajiye wannan, ajiye wannan.
Ko dai magani kada ku ruɗe ku rikice har ma ta kai kun ɗauki magani ba ku ji ƙa'idodinsa ba.
A ɗan wake ko a dambu ko a doya.
Ku kwantar da hankalinku, zan muku bayani muddin kuka sha magani akan yadda ya dace.
Wannan ai abin ake zubawa.
Zauna, zauna, ka mun bayani.
Kun samu lafiya.
Zauna, ku zauna.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata ku fito, warakar mu tana Al'afiya.
Ita damar lafiya, Hausawa suna cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa li kulli da'in shafa, kowace cuta tana da maganinta. Haka zalika, kamar yadda muke muku bayani akan abin da ya shafi sha'anin sanyi, matsalar sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullu daruratin asliha bari, kowace cuta asalinta daga sanyi take kama farawa. Wannan dalili ne yasa muka kawo muku ingantattun magunguna na sanyi wanda insha Allah in mutum ya amfani da shi zai samu waraka da izinin Allah.
Alhamdulillah, wannan bayanin ya sa na gamsu kuma zan yi amfani da wa'annan maganunuwa kamar yadda ka faɗa.
Kuma na tabbata cewa ba ni kaɗai ba, dukkanin masu sha'awa amfani da maganin gargajiya da kuma waɗanda suke amfani da Islamic chemist, yana da kyau a ce kullum ka rinka yin sabis ɗin rayuwarka kamar yadda likita ya faɗa. Kuma na tabbata waɗannan maganunuwa ba ni kaɗai ba, dukkanin 'yan gida Najeriya da waɗanda suke ƙasashen waje za su amfana da waɗannan maganunuwa kamar yadda na faɗa.
Haka zalika, kamar yadda na shaida maka cewa wannan magunguna ingantattun magunguna ne, domin kuwa ba kowa ina ake samun su ba. Kuma muddin kai amfani da shi, to ina mai tabbacin cewa da kai da ma wanda za su ji mu ko kuma su gan mu, to lalle za su yi maraba da wa'annan magungunan kuma za su zo za su neme mu a duk inda muke.
Gaskiya ne, kamar yadda muke cewa ba wai an ce a daina amfani da maganin likita ba, amma maganin likita sauƙi ake samu. In kana so ka samu waraka ka warke, to ka yi amfani da maganin Islamic chemist. Kamar yadda na tabbatar da kare lafiya ta, kuma muke fatan kare lafiyar ku. Kada dai ku manta ku yi amfani da maganin Al'afiya Islamic Herbal and Medicine.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata ku fito, warakar mu tana Al'afiya.
La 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 la. Allah kawo mu kashi. Uban Allah, kai baka san na zama dakta ba ne?
Ya ake ciki ne? Ban gane ka zama dakta ba.
Ina kemis ɗin nan da na siya?
Eh, wanne?
Na Islamic ɗin nan.
Eh.
Ai maganunuwan su kamar yankan wuka.
To abin da nake so, a kemis ɗin akwai maganin ciwon hanta?
Kai, sikila, olisa, kai ina yarinyar nan da aka ce tana da HIV?
Eh.
Ta warke yanzu ma 'ya'yanta biyu.
A ka ce dai in sanyi ma ya addabi mutum, in ya zo zai samu waraka kenan.
Wallahi. Kai ina Ladidi?
Eh.
Wanda ba ta da gashi.
Eh.
Gashin ta yanzu har gadon baya.
La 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 la.
Baraka ji wannan maganunuwa da aka kawo, idan tura ma odarsa suke zuwa su, Laraba ma odarsa suke zuwa su, kuma duk a nan jihar Kano. Kuma kwantar da hankalinka, duk inda kake son a kai ma maganin nan ko a wacce ƙasa kake, za a ma oda ka kuma isa a gare ka.
Na gane.
Kuma idan kana so ka samu maganin nan sauƙi, kaga wannan lambobi su za ka kirawo.
Eh.
Kana kallo ni ko jira kake?
Eh, ina jin ka kuma ina kallon ka.
To ka rubuta su, za su maka amfani.
Eh.
Kana kirawowa za ka ji shugaban mu gabaki ɗaya ya ɗaga ya ma bayani.
To shi sa nan bana ganin ka kenan.
Ai ni kuma yanzu jagwal sai dai ku. Wallahi tal.
To shikenan, Allah ya mu sanarwa da mutane duk wanda yake da matsala.
Yawwa, bismillah ku shigo.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Fizu wa wanda aka fi sani da Official. Wannan shahararren kamfani da kuke gani ya zo muku da maganunuwa iri-iri, musamman irin cututtukan zamani da suke ta bullowa, har da wasu cututtuka waɗanda ba a gane su kai tsaye, musamman sai ka zo an yi gwaji an duba an ga wani irin maganunuwa ya kamata. Sannan kuma muna muku maraba, akwai maganunuwa irin nasu sikila, HIV, basir, ciwon kai da ragowar irin wasu cututtuka na zamani waɗanda mutane suna fama da su a kodayaushe, sai sun bari sun ci ƙarfinsu sannan kuma suke gabatar da su a gaban likita domin rasa irin yadda za su ba su maganunuwa kai tsaye. Muke muku maraba da ku bullo wannan kamfani domin ba ku magani daidai da irin rashin lafiyar da kuke tattare da ita. Kuma ba wani kuɗi ne da shi da yawa ba, na tabbata cewa dukkanin wanda ya zo zai samu magani mafi dacewa da shi da kuma irin maganin da ya kamata ya sha domin kare lafiyarsa. Akwai maganunuwa na gyaran aure da kuma irin waɗanda suke fama da lalura irin ta rashin haihuwa da kuma magani da za a ɗora ka a kai domin kaucewa shiga wata cututtuka na zamani. Muna fata kamar yadda kuke ganin maganunuwan nan za ku zo wannan kamfani wanda reshensa yake a Ɗorayi Tiranci, wanda kuma da ka zo Park Plaza na tabbata za ka ga wannan, domin yana kan babban titi wanda kowa yake gani a yau. Muna maraba da ku, sannan kuma muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya bawa marasa lafiya mu lafiya, mu ma da muke da ita Allah ya kara mana lafiya. Kada ka manta, ko da kana da cikakkiyar lafiya ya kamata a ce kana kare kanka daga wasu cututtuka da kuma shan magani domin rigakafi ya fi allura.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Kai ku taho, ku taho Al'afiya.
La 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 la.
Allah dan Allah ka dakata.
Ah, barka ne.
Yau barkan mu dai.
Eh, nan gun kawo ka ne in maka gwanjon wajen gabaki ɗaya.
Eh, kana nufin da maganunuwan nan da komai da komai za a yi gwanjansu?
Ka taɓa jin Al'afiya Medicine Islamic?
Na ji masu maganin HIV, basir, sanyi, gyaran jiki, maganin ƙarfin amare da to A'a, zan siya gun nan da daraja.
Eh, komai. Duk magunguna ne a nan gun. Eh. Eh, nawa za ka siya?
Tun da nake a tarihi ban taɓa siyan gu da daraja ba sai nan.
Amma ban taɓa sanin mai hankali ba ne sai yau.
Lafiya ba, manzo Allah cewa ma duk mai kula da lafiyarsa mutum na daban ne shi.
Gaskiya na ji daɗi da ka fahimci Al'afiya Islamic Medicine cewa waje ne nagartacce ingantacce.
Dakata, har da shi ko kuma iya
A'a, ya magungunan ne zan siya.
30,000 zan bayar. Kashi ma zan bayar.
To ai, to kaga zan sai wa da wani wallahi.
A, to ka siyar masa mana.
Na siyan maka tunda taimaka al'umma za
To malam ka zama shaida.
Ba komai.
Ba komai.
Muna maraba.
Al'afiya ka ce.
Al'afiya Islamic Herbal.
To kuma ku shaida Ɗorayi Ciranci. Wannan shine shira reshe na bada maganunuwa na Islamic da kuma gyaran jiki tun daga kan babbar cutar nan da ake magana a kanta, wato HIV, sanyi, basir, ulcer, kai maganunuwa daban-daban. Akwai maganunuwan da sai
In taƙaita muku zance, su Al'afiya mutane ne wanda suka yi bincike. Kun san babu wani ciwo da Allah ya samar da shi a duniya bai samar da maganin ba. To rashin gano inda magani yake shine wahala. To Al'afiya
Ba wannan. Ba tun da ka ga Balarabe a
jiki sun yi ƙoƙari sun gano dukkanin wani ciwo da zai warkar da dukkanin wata cuta.
Dakata, dakata. Idan kuna son ku da ku kai tsaye, ku kira ta wannan lambobi, za ku samu maganin ku ko a Nijar ko a wanne gari kake, ko Togo ko Libya ko gida Najeriya kake, za ku samu magani insha Allah.
Yanzu abin da ya bayan
Na ban maka gurin nan a kula da amana. Zan zo na karɓi return.
Ba ka wani guda ɗaya ne? To amma kuma ya kasa yawa kai. Na je ka tura mun kuɗin da Allah. To mu je.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya. Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine.
Assalamu alaikum. Na tabbata mutanen mu kuna bibiyan mu, kun san yadda muke kawo muku ingantattun abubuwa. To wannan karo kula da lafiya, harkar lafiya ita ce the best, ita ce ƙarshe. Maganunuwa ne tun daga kan sanyi da kuma cutar da mutane suke ganin ba ta da magani, ma'ana cutar HIV. Maganinta ya samu da izinin Allah, da ka sha shi zaka ji shi kamar yankan wuka. Kwantar da hankalinku, 'yan mata da samari da kuma amare, dukkanin waɗanda suke son su gyaran jiki, su tsaftace jikinsu, su yi maraba da mijinsu a koda yaushe, su garzayo su zo wannan guri inda ya shahara wajen ba da maganunuwa, musamman waɗanda suke son Islamic medicine da kuma waɗanda suke amfani da irin maganunuwan gargajiya. Ba ba iya faɗin Najeriya ya tsaya ba, dukkanin waɗanda suke a ƙasashen waje ko ma a wannan gari kake, za a ba odar maganinka ta hanyar wannan lambobi da zaka ji kamar yadda shugaban ya faɗa. Kai tsaye zaka same shi ya baka magani ya tura maka shi har inda kake. Na tabbata idan kuka gwada wannan magani za ku ta tururuwar aiko sakonninku, waɗanda suke gida kuma babu mishkila.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Mahi Habibu, wanda mutane suka fi kirana da Dr. Mahi. Shugaba na cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine. Cibiya ce wadda ta saba kawo muku ingantattun magunguna wanda suka shafi sha'anin addini na musulunci, muna ce musu Islamic chemist. Akwai kuma herbals wanda su ne suka shafi harka na gargajiya, wato na gida kenan. Wannan cibiya tana ba da magunguna domin samun waraka daga cututtuka wanda suka hada da HIV, sikila, hypertension wanda muke ce masa hawan jini, da kuma diabetes da sauran cututtuka kamar basir, ulcer da waɗanda suka shafi ɓangaren mata ma, haka zalika har da cututtuka wanda suka shafi ɓangaren abin da ya shafi sha'anin rayuwar aure, ma'ana kamar istimna'i, saurin inzali, da kuma abin da ya shafi ɓangaren mata kamar gyaran jiki haka, da abin da ya shafi gyaran gashi, da ma wa'ansu matsaloli wanda suka shafi mata wanda ba dole ne sai mun ambata muku mun kawo su a fili ba. Kamar yadda muka ambata muku cewa wannan cibiya tana maraba da mutane wanda suke kusa da ma wanda suke nesa, ma'ana kamar nan gida Najeriya da ma waɗanda suke wajen ƙasarmu. Mun sauƙaƙa muku hanyar da za ku samu damar tattaunawa da mu a duk inda kuke ta hanyar lambobin waya da abin da ya shafi hawan WhatsApp, sannan bugu da ƙari da ma abin da ya shafi harkar Facebook, TikTok. Muna nan a babban reshenmu da yake jihar Kano, Najeriya, a Ɗorayi Ciranci, Park House number 6.
Kai ku taho, ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata ku fito, warakar mu tana Al'afiya.